Tofa turkashi ta tabbata dai an yi juyin mulki a ƙasar ta Benin. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, ɗauke muke da rahotanni da kuma bidiyo kan yadda al'amarin ya kasance kamar yadda kuke gani. To masu sauraro, a safiyar yau ɗinnan ne dai aka gudanar da juyin mulki a ƙasar ta Benin ƙarƙashin jagorancin Patrice Talon, wanda ke jagorantar ƙasar a karo na biyu. Sojoji a ƙasar ta Benin sun ba da sanarwa kamar yadda kuke gani a gidan talabijin na ƙasa, wanda kafin nan dai sun fara farmakar gidan fadar shugaban ƙasar Patrice Talon, wanda harbe-harbe ya gudana a fadar. Amma dai daga bisani sai gashi sun yi juyin mulki a ƙasar, sannan kuma sun fara tabbatar da dalilansu na yin juyin mulki da kuma yadda al'amarin ya kasance. Sojojin dai sun kai farmaki, sannan sun ba da sanarwar ta gidan talabijin ɗin ƙasar kamar yadda kuke gani. Wannan dai abu ba abun mamaki ba ne, duba ga irin kama karya da kuma irin baƙin mulki da shugaban ƙasar ke yi, Patrice Talon, tare da gudunmawar ƙasar Faransa. A yanzu haka dai rahotannin sun fita, wanda manya-manyan kafafen yaɗa labarai suka fitar da wannan rahotannin cewar an fara yunkurin juyin mulkin nan ne tun asibashin yau. Yanzu a yanzu kuma ta tabbata an yi wannan juyin mulki. Gidajen jaridu irin su Al Jazeera, irin su France, irin su DW sun tabbatar da wannan faruwar al'amari kamar yadda muke samun rahotanni. To ala ayyi halin dai al'amarin ya kai inda ya kai, masu sauraro, kamar yadda muka sani, juyin mulki dai a ƙasar Faransa ya a ƙasar Benin ɗin ya tabbata, duba ga irin yadda alƙalma kafatani suka nuna cewa tabbas an yi wannan juyin mulki, kuma ga dai sanarwa ta fita ta bakin sojojin ƙasar Benin ɗin, kamar yadda dai aka yi a ƙasar Mali, Jamhuriyar Nijar da kuma Burkina Faso na kwana-kwanan nan, ƙasar ta Gini Bisau. Wannan al'amari dai haka su ma suka fitar da sanarwa kamar yadda wannan al'amari ya tabbata kamar yadda kuke kallo. Masu sauraro, al'amarin dai ya kai inda ya kai. Jama'a dai na ta tofa albarkacin bakin su kamar yadda muke samu a kafafen yaɗa labarai. Wasu da dama dai na murna da wannan juyin mulki da aka yi wa Patrice Talon. Patrice Talon dai yana jagorantar ƙasar ne a karo na biyu kamar yadda muka sani, wanda ake gabda gudanar da zaɓe a ƙasar ta Benin. Kafin zaɓen kuma sai mai afkuwa ta afku. Patrice Talon da yana ɗaya daga cikin karan farautar Faransa kamar yadda al'amarin ya fito fili, duba ga irin yadda yake goyon bayan ƙasar Faransa, yake kuma dukkan abin da yake yi da ƙarƙashin jagorancin Emmanuel Macron, wanda shine shugaban ƙasar Faransa. Amma a yanzu haka dai an yi ta ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Al'amarin juyin mulki ya afku a ƙasar ta Benin kamar yadda rahotanni suka bayyana. To masu sauraro, kamar yadda dai muka sani, Patrice Talon shi ya ja dinga tare da ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya samu goyon bayan ƙungiyar ECOWAS, har ta tabbata an tabbatar da takunkumi a Jamhuriyar Nijar. Rikici dai na ci gaba da kankama, aka rufe bodoji, ko mu ce iyakoki, wanda 'yan gwagwarmaya da dama sun tabbatar da cewa akwai matsala idan ba a rufe wannan iyakoki ba. Don haka shugaban ƙasar Nijar shi ma ya tabbatar da ci gaba da garkame wa'annan iyakoki na ƙasar Benin ɗin da Jamhuriyar Nijar, duba ga irin alaƙa da Patrice Talon yake da ita da shugaban ƙasar Faransa da kuma sojojin ƙasar Faransa. To ala ayyi halin dai sojojin ƙasar Faransa sun shigo ƙasar Benin ɗin, wanda a lokacin da Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya ba da sanarwar ficewar sojojin Faransan zuwa Faransan, sai gashi sun ɓulla ƙasar Benin. Wakan ta jawo ake ta turka-turka.
Wanda fadar shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar suka tabbatar da ƙin buɗe wannan iyaka tasu. To amma dai mai afkuwa ta afku. Yanzu haka ƙasar Benin dai ta hau layi ita ma na juyin mulki, wanda al'amarin dai haka yake faruwa. Ƙasashe biyar kenan wanda ƙasar Faransa ke jagoranta sun amsa gayyata kuma sun yi juyin mulki. Kamar yadda muka sani dai, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Gini Bisau. Sai gashi a yanzu haka ta biyar ɗin ita ce ƙasar Benin, wanda al'amari ne dai da za mu ce ƙasar Faransa al'amarinsu ya zo ƙarshe, alƙadarinsu na sake karyewa a cikin gidajenta, wanda kafatanin ƙasashen yankin Sahel ƙasar Faransa ita ke jagorantarsu, ita ce uwar gijiyarsu. Amma a yanzu haka dai bore ake ta yi mata, bore ake ta yi wajen juyin mulki da sun ƙi da sun so. Wannan al'amari dai na ci gaba da tabbata kamar yadda muke gani. Al'umma ma dai a faɗin ƙasashe irin su Najeriya na ci gaba da fatan afkuwar wannan al'amari, kamar yadda kafafen yaɗa labarai da kuma kafafai na sada zumunta kowa ke tofa albarkacin bakinsa akan faruwar wannan al'amari. Tuni dai al'umma na ta kiraye-kiraye ga sojoji da su tashi tsaye domin kifar da wannan zalunci na mulkin demokuraɗiyya da kuma mulkin kama karya wanda ke ci gaba da afkuwa a cikin faɗin ƙasashenmu. Wannan lamari ne dai da ka iya cewa akwai lauje cikin naɗi, sannan kuma al'umma sun fara gane cewar juyin mulki shine mafita a cikin tsarin tafikarwar gudanarwar shugabanci, kamar yadda misali yake tabbatuwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, irin yadda jagorancin ke ci gaba da fitowa fili, al'umma ke ci gaba da cincirin goyon bayan shugabansu, ba kamar ƙasashe irin wanda ake kama karyar demokuraɗiyya da kuma zaluncin demokuraɗiyya ba. Al'amari ya kai inda ya kai. Yanzu haka dai, masu sauraro, ta tabbata an yi juyin mulki a ƙasar Benin. Da wannan dai za mu so mu ji wani tsokaci ko wani comment ɗinku akan wannan al'amari na faruwar juyin mulki a ƙasar ta Benin. Me kuke tunani? Me kuke zato? Wane fata kuke wa ƙasar ta Benin, duba ga irin yadda ta ɗauki layin Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina da kuma Gini? Patrice Talon dai a yanzu haka ƙarshensa ya zo, shikenan ƙurin ƙus. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka. Da wannan zan ce